Masu kallon mu masu girma, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da za mu kawo muku rahotannin Almizan TV tare da ni Bin Yakub Katsina ta dukko ɗakin kara a kunya garin tsoro kuma babu. A wannan karan rahotannin namu suna ta'allaka ne da abin da shafi maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna taya ku murna da farin ciki da zagayowar wannan wata. Insha Allahu, kamar yadda na gabatar cewa rahotanni ne za mu tafi da ku domin ku gani. Za mu fara daga Bauchi, wanda wakilinmu Lawal Kafin Madaki yake ɗauke da rahoto dangane da maulidi. Shi ma za mu je shi ma mu gani wace wainar aka toya a garin Bauchi.
Zagayen na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan samu halartar ɗimbin al'ummar musulmi daga sassa na yankin Bauchi da shauran makwabta na yankin Bauchi, inda akan hallara a filin ƙwallon Kobi da ke tsakiyar garin na Bauchin Yakubu. Makarantun Islamiyya da ƙungiyoyin matasa da sha'irai da kuma zakirai su sukan hallara a wannan guri domin su fara fita sahu bayan sahu, ana biyan kan titi ana rera yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shauran kasidu na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na yankin Bauchi su ma ba bar su a baya ba, don a bana ma sun bi sahun wannan jerin gwano na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka saba a dukkanin shekara. Yan uwan sun haɗu ne a filin Kobi yayin da Sheikh Ahmad Yusuf Yashi ya jagoranci tawagan yan uwa, inda aka fita sahu aka hau kwalta ana tafiya ana yabo tare da isar da saƙon harka Islamiyya ga shauran al'umma. Har sa'an harka Islamiyya su ne suka sha kwalliya ado suka yi sahun gaba a gaban muzaharan suna buga fareti wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun sha kwalliya inda ana ta buga musu rujula. Daga nan kuma sai matasan Harisawa inda su ma suka bi baya cikin kwalliya da musamman inda suka ja hankalin 'yan kallo. Daga nan kuma sai tawagan wakilan da'irori, wato wakilan yanki, inda suka rufa wa Sheikh Ahmad Yusuf Yashi wakilin 'yan uwa na Bauchi baya. Bayan su ne sai tawagan halƙoƙi, inda kowace halka tana tafiya tare da ɗalibanta na fodiya suna buga fareti tare da buga badujala. Sannan kuma akwai halƙoƙi da yankuna da suka yi shiga na musamman, irin shigan Fulani, Yarbawa, Ibo da dai shauran wasu ƙungiyoyi na matasa. Su ma sha'irai na harka Islamiyya ba a bar su a baya ba, sun yi fita na musamman inda suka dinga burge 'yan kallo tare da yabon manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma isar da saƙon harka Islamiyya. A yayin wannan muzahara, 'yan ƙwallo sun riƙa jinjina wa 'yan uwa, su kuma 'yan uwa sun riƙa yin bege tare da isar da saƙon harka, inda daga bana nambarin hoton da yake gaban Harisawa ana kira ne ga gwamnatin Najeriya da ta gaggauta sakin fasfo ɗin Sheikh Zakzaky da na mai ɗakinsa. Sannan shauran bana kuma suna gwada irin zaluncin da aka yi wa Sheikh Zakzaky a irin wannan wata na Maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma shauran hotunan suna nuna isar da saƙon taya murna wa al'ummar musulmi, inda 'yan kallo abin ya ja hankali sosai. A daidai lokacin da aka isa ƙofar fada, yayin da tawagan sarki sukan hau saman bene suna kallon masu wucewa, sarki da kansa da shauran wakilin gwamna, inda wakilin gwamna wato mataimakin gwamnan jihar Bauchi Sanata Baba Tela ya wakilci gwamna, sun yi jinjina a lokacin da 'yan uwa suke shiga tare da neman addu'a na musamman wa jihar Bauchi. Ita dai wannan muzahara ta shafe tsawon wuni guda cur ana yin ta a cikin birnin na Bauchi, yayin da akan fara fita ne tun daga ƙarfe 7 da 'yan mintoci, aka kammala shi kuma ƙarfe 6 da wasu 'yan mintoci. Kuma an yi wannan zagaye lafiya, an kammala shi lafiya, yayin da ƙungiyoyi sa kai da jami'an tsaro suka ba da haɗin kai wurin ba da taimako na musamman wa al'umma saboda cunkoson jama'a. Su ma Harisawa ba a bar su a baya ba, don sun ba da tallafi na musamman wa al'umma, musamman a yanayin dukkan mahaɗan hanyoyi inda 'yan traffic suka yi ta aikin sa kai domin taimakawa wannan taro na maulidin bana. Shi dai wannan maulid an yi shi lafiya kuma an kammala shi lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Lawal K Madaki daga Bauchi, tarayyar Najeriya.
So bayan Bauchi za mu kuma tsallaka garin Kano, inda shi ma wakilinmu Jafar Mustapha Sarina yake ɗauke da rahoto dangane da shi ma maulidi. Shi ma za mu ga Kano ya maulidin ya gudana, Kuma wani rahoto ne Jafar zai sada mana shi? Sai ku biyo mu domin mu gani.
'Yan uwa musulmi, almajiran Sheikh Zakzaky sun fara hawa sahun muzaharar ne da misalin ƙarfe 10 na safe a birnin Kano. Da fara hawa sahun, muzaharar ta fara tafiya inda aka bi ta jikin kwanar Dala aka miƙe titin Gwammaja zuwa ƙofar Mazugal. Aka sauke muzaharar a jikin gadar Obasanjo Road a ƙofar gidan rediyon Kano. 'Yan uwa sun fito muzaharar gungu-gungu cikin fararen kaya da tutoci masu riƙe da "Labbaika ya Rasulullah". Su ma 'yan ƙwallo ba a bar su a baya ba, masu takalmin taya, har da 'yan gayun Manzon Allah da yara 'yan albarka, su ma duka sun ci kwalliya domin nuna soyayyarsu ga Manzon Allah. Hatta ustazai su ma ba a bar su ba. Haka dai 'yan uwa suka fito gungu-gungu, yara 'yan fudiya su ma duka ba a bar su a baya ba, su ma sun yo tasu shiga suna taka faretin girmama ga Manzon Allah. Su ma 'yan ƙauren ma'aiki sun fito ɗauke da tasu shigar suna kiɗa na mazaje da nuna ƙauna ga Manzon Allah. A yayin da aka je wajen rufe muzaharar, kafin jawabin rufewa, Malam Ishaq Ali Gano ne ya rufe taron da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan, Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV, daga Kano a tarayyar Nijeriya.
To, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen shirin na rahotannin Almizan na yau. Yanzu a madadin dukkanin ma'aikatan Almizan TV, da wanda kuke gani da ma wanda ba ku gani, da wanda kuke ji da wanda ba ku ji, a madadin su gabaki ɗaya, ni Bin Yakub Katsina nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.